Masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da ya wato muka shigo da bakon namu wanda mu tattauna da shi akan wani muhimman al'amura. Wannan bakon namu ba wani illa muna tare da Sheikh wato Sani Ahmad Abubakar, sannan wato mukaddami ne a wato babban zawiyan da ke nan wato Kubwa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wato ta Sheikh Ahmad Tijjani, wanda kuma mukaddami ne na ɗarikan Tijjaniya. A Sheikh, muna muka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Da Fatan an iso lafiya.
Mun gode, alhamdulillah.
A to a Sheikh, duba da cewa za mu kalli wato yanzu kwanakai kalilan ne wato suka rage akan wato a shiga watan falala, watan rahama, sannan kuma wato watan gafara, wato ina magana ne akan watan Ramadana, musamman wannan wata na Sha'ban. Za ka kalli cewar wato akwai mutanen da aka biyo su azumi tun wancan shekaran ta gabata, amma za ka ga bisa ko sakaci ko larura ko dai wasu abubuwa dai wanda suke faruwa, wanda za ga yanzu ana ta rigirgen wato a mai da azumi. To kafin mu kai ga wannan gaba, Allah shiga wata malam, shin wannan watan Ramadan wani falala wato yake tare da shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah tabbata ga fiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya Allah da muka wai gari lafiya kuma muka kasance wannan gida mai tarin albarka, gidan TV, ya gayyace mu don tattauna akan wannan babban abu, ɗaya daga cikin ginshiƙan musulunci, shine wannan wata da muke fuskanta, shine wata Ramadan. A muna godiya Allah da Allah, muna roƙon Allah, Allah kawo mu dacewa abinda za mu tattauna, mu faɗa abin da zai dace da sunan manzon Allah kuma da kuma zai amfanar da jama'a musulmi na duniya baki ɗaya. Akwai wani tattauna da zamu. Muna roƙon Allah, Allah ka yassare mana, Allah ka taimake mu albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kamar da kai tambaya, shi watan azumin Ramadan a ɗaya ne daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar. Farko dai ginshiƙan musulunci guda biyar ne. Farko ɗaya shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. Na biyu shine sallah. Na uku shine wannan azumi da muke fuskanta. Na huɗu shine zakka. Na biyar shine aikin hajji. To haka suke a jere, ba a cewa ne haka suke a jere daga la'ila sai sallah, sai azumi, sai zakka. To watan azumi farilla ne a bisa dukkan musulmi wanda ya isa kayan balaga, wanda yake lafiyayye, yake kuma a gida ko akan hanya. To watan azumi a kasancewa azumi to farilla ne a kansa. Na'am.
A to Allah shiga ta malam, a duba da cewa za mu kalli a shi wannan a wata na Ramadan, wato wata ne wanda yake da falala da kuma sauran wasu abubuwa wato na ibadoji kala-kala a ciki. Shin me aka fi so mai azumi ya fi mai da hankali a shi wannan watan Ramadan?
To shi dai azumin a watan Ramadana wata azumi ne wanda yake farilla, kuma ina da cike da martabobi da alkhairai wadda ba su da irguwa. Allah yana faɗa cewa shi komai naka ne kai in kai ibada, amma shi azumi ice nasa ne, shi zai saka da shi. Sannan ka zo kai sallah, za ka ne kana sallah, in ka yi zakka, in ka yi tafi aikin haji, ko la ila ana ji kana furta, amma shi azumi Allah kai kadai Allah ya san kana yi. So da ka iya cin abinci, ka ci ka ci ka fito ka goge baki ka ce kana azumi, ba da zai iya karaita ka. Amma azumi kana yi ne lillahi tsakanin ka kai da Allah. So da Allah ya ce shi azumi na sani kuma shi zai saka da duk wanda ya azumci wata Ramadana. So da ina da farala in wannan wata ya zo. A hadisi ya tabbata manzon Allah yana gaya mana dukkan wata ƙofofi na aljanna za a buɗe su guda bakwai ɗin nan gaba ɗaya. Za a ɗaure shaidanu da aljanu da duk wani abu da zai zama ya damu mutane ko ya cutar da mutane a cikin watan azumi. To in watan azumi ya kama, za a ɗaɗɗaure wannan shaidanu. Kuma a duk goman farko dama ana kiransa goman gafara. Na biyu shi goman biyu ana kiranta na zubar da rama, na sa rama. A goma na ƙarshe kuma wata kwanaki ne na ita wada na yantawa daga wutar jahannama zuwa rahama. So da ka dukkansa watan azumi tun daga farkon sa ƙarshe alkhairi ne, wanda ya ce a wannan wata ana so a yawaita nafuloli, musamman harkar ciyawa. Ana so a yawaita infaki a wannan wata. So ana so a taimakawa jama'a wadda marasa shi a hanyar ayi ne a kai masallaci a ko a taimaka makota.
Wanda ake gana akwai ɗan ƙarancin abun a taimaka. Dan mutumin da ya ce da mai azumi, maza da sallallahu alaihi wasallam, za a bashi azumi, ba lada tamaman cikakke kamar azumi wanda ya azumi, kuma ba tare da an taɓa naka ba kai in ka ciyar da mai azumi. Manzo Allah hadisi ya tabbata ina ta ittiqin nara walau bi shi'ri tamir, ko guji wutar jahannama ko da zaki tsagin dibino. Kar mu ɗauka kan cewa ana infaki ciyarwa ka ɗauka ce to a sai alhaji wani da alhaji wani. A'a, kai ma kana da dama.
Wato kai ma kana da gudunmuwa.
Kai ma kana gudunmuwa. Ka ji ba manzo Allah ce ittaqin nara, ku guji wutar jahannama ko da rabin dibino. Ba kamar da iko ne zaka sai a ce ₦100 guda 10 ko guda 5. A'a, guda ɗaya Allah ya maka baka, to ka raba bi ka baya, Allah zai baka aljanna akan wannan ciyarwar da kai. So da kullum ana kira mutane ga ciyarwa, kana ɗauka sai alhaji wani, sai kowa ina da abin da zai iya taimaka don cira a wannan wata. Na'am.
Na'am, to duba da cewar zaka ga wato in aka shiga wannan wata na Ramadan, wato musamman ga irin guraren da suke da irin abin da ya shafi wato zafi haka, irin Maiduguri da sauran gurare, shin akwai wani tanaji da shari'a ta yi a kansu wanda in zafin nan yayi yawa za su yi shan azumi har sai lokacin da wannan zafi ya ragu, koko a cikin kowane irin yanayi dole mutum ya kasance ya yi saboda farilla ne?
A shi azumin wata Ramadana, duk irin yanayin da ka samu kanka, ba cewa baka dama ka yi ajiye ko kuma a ce ba za ka yi wannan azumi ba. Laban da mai wanda dai shari'a ta nuna, in kana kan tafiya ne ko kuma baka da lafiya, to wannan ai ba da addini ya ba da sauƙi, sai ka bura. In kana kan tafiya ne sai ka gama tafiya ka je, to sai ka ci azumi, ko ba haka, ko kuma baka da lafiya. Amma kasancewa yanayi ko kaza a ce kaza ka sauke aza, a babu wannan dama ce musulunci abin da aka da matafi ko mara lafiya, ko ba haka ba. To wannan shine wanda addini yi sauƙi a ciki.
Na'am. A game da kuma ganin wato ganin wata, so da dama zaka ga wato kusan watanni 10, zan iya cewa ko 11, zaka ga jama'a ba a mai da hankali a iya gane yau 29 ko 28. Amma daga lokacin da aka ce wannan wata na Sha'aban ya shigo ko kuma ya zo ƙarshe, sai ga wato yau ka ji wannan sai ya ce maka a yau 1 ga wata ne, wannan ya ce maka a gobe ne 1 ga wata. To za ga har yanzu abin na riga zama na al'ada ko kuma wani tunani irin namu wanda za ka ga wasu sai su ce a yau kaza, yau kaza. Shin me ke kawo irin waɗannan? Sai ga ba iya tuna cewar ga lissafin wata ya zo. Dan wani sau da dama za ga watan musuluncin ma in ba watan azumi ba, saboda wannan ibadan da ake yi kusan watanni 10 ɗin nan baya riƙe a wato wannan lissafin. Menene shawaran ka ga irin masu irin wannan wato kawo rudani?
Wato a gaskiyar lamari mutane rashin ilimi ne, ko ba haka ba, da ɗaukar wani abu na al'ada kan sha sai na gani ko sai wane ne, sai wane ne. A gaskiya musulunci tuni shugaba riga ya gabatar da komai, ko tunda da ya ce a fara lissafin wata daga inda aka ce Sha'aban ya kai 29 shine ranar shakku, kowa zai riƙa fara tunanin ganin wannan wata. To da an ce aka sanin sai a duban fari, a duban an gan shi shikenan sai a sana ta yi da azumi. In ba a gan shi ba ranar da Sha'aban ya kai 30, to shikenan sai a zo a tashi da azumi. Shi inda ake ganin watan azumi, maza Allah ya riga ya gaya mana kan cewa da an wata ya kai 30 ko kuma an sami shaidu suka zo suka sanar da wata a 29 ɗin nan, cewa shi dama ran nan ne ake da shakku. Amma ran da aka ce shi abu na kai 30, to ran nan kawai ba zancen ma neman cewa an gani ko ba ganin, an san wata ya cika tunda shi watan musulunci manzo Allah ya ce haka ne, haka haka, ko 29 ko kuma haka ko haka haka. Manzo Allah ya gawa sai da Aisha ko a lokacin da manzo Allah ya hijira, lokacin da suka damar suka sami wani hali ya hijira kuma yi musu kaura zuwa inda ya kaurace musu har kwana 29, da ya dawo shi da Aisha ta ce ai ƙarshe kwana 30 za ka yi, ai shi watan musulunci haka ne, haka haka, ko kuma haka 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 zuwa ko so da haka. To da wata haka 29 ɗin nan, to wajibi ne to shi a fara duban watan azumi. Dama za ku ji ma sarkin musulmi, Allah ya kara masa lafiya, daga yana to a fara duban wata a ranar 29. In ba gan shi ba ran da aka yi 30 shi kenan. To inda ake imani kan da an gan shi, ina an faɗa an ce an gani, to shi kenan, ba zancen cewa ni sai na gani. Shi Qur'an da ya ce fa man shahida minkum shahra nan falaysa, a'a, ba wai ka gani idan ka in ka kai wannan lokacin da aka ce wata na kai 29 ko ya kai 30, wannan cikar kenan. Ba a wajabta an ce kowa sai ya gani da ido ba. In an ce kowa sai ya gani da idonsa, to makaho ya zai?
In ya zai yi sadaka abin da ake da in ka kai wannan lokacin har an faɗa an ce kuma an samu shaidan nan adalai mutum huɗu sun sanar da kan cewa an ga wata, to wajibi ne kowa ya ɗau azumi. Ba cewa ni sai na gani ko ni ban yadda ba. Mutane abin mamaki, za a gani duk wani labari za faɗa a rediyo ko a talabishin an gasganta, an yarda da shi, amma ba inda ake karanta jama'a rediyo ko talabishin shi a wata Ramadana. Da an faɗa sai a ce mu bai da a wannan watan TV ne, a watan rediyo ne ko watan talabishin ne, ba a yarda da shi ba. Sai muna kira ga yan uwa a gane shi musulunci ba inda kake so ba ne, ba inda ka ga dama ba ne, ya danganta ga abin da manzon Allah ya koyar. A zamanin manzon Allah kowa ya sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo wanda ya ce ba ma abin nan ba ne, ya zo ya tambaye shi, ya zo ya ce ya Rasulullah, ya ga wata. Ya ce ka iman da Allah? Ya ce iman da Allah, ya iman da Muhammadu Rasulullahi. To ya ce to a sanar. Ya ce ya ga wata? Ya ce ya ga wata. Ya ce a sanar. Ko to dama ko da a samu adalai guda huɗu ko kuma jama'a mustafira, jama'a da yawa da suka yi da su ya ga wata, shikenan ba wanda zai ce wata shi na gan shi ko kuma a ni ban yadda ba. Wannan ƙarancin ilimi da kuma sanin addinin musulunci ke zama ake ta wannan ja'in ja'in. A cikin addinin musulunci ba ja'in ja, ba musu komai. Aka kora manzo Allah ka zo ka duba, to shikenan za a samu mafita. Amma mutum da ka yake ko aka yi gada ko haka na gani na gada ma ne, to shi ko haka na gada ba addini ba ne, sai ya zo daidai da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar. Ina roƙon Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka haɗa kanmu, irin wannan rabe rabe da ya hana ana samun sauƙi, to Allah ka ɗauke mana shi.
Na'am, to Allah jiga ta malam, duba da cewa za mu kalli daga ranar da aka ce an fara wato azumi, za ga wato a bisa al'ada, musamman kasan ita azumi ranar farkon nan wato takan ɗan zo da wani abu na wato tun da shi ne ranar farko, wato mafiya yawanci dai azumi kan daki mutane. Sai ga daga lokacin da aka ga rana wato tana auka ko kuma ta auka, sai ga jama'a ko hankalin shi ya ji masallaci, wato ana jiran shan ruwa. Shin a kiran sallah shine ka'ida ga mai azumi cewar an kira sallah za ka iya buɗe baki, koko akwai alamun da ake ganin cewar ba sai an kira sallah ba wato mutum zai iya buɗe baki?
Yana ɗaya daga cikin abin da alamu na lokacin shan ruwa ya yi, saboda su yawancin ladan ɗin, in dai ladan ina da ilimin sanin lokacin faɗuwar rana ya yi, zai duba da wannan lokacin, to ai da an ja kar ana iya shan ruwa. Amma dai abin da ake zo koyarwa, ina da irin wannan ilimin na cewa lokaci ya yi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam an samu hadisai kan cewa yakan ma hawa dutse da ga wata da ya ga rana ta faɗi, daga can ma zai sa dibi ana a bakinsa, saboda sunna ce ana so ka samu dibino ko ka samu ruwa ka fara sha. So da haka abin da ake so har rana sai ta faɗi. Ka gani wa atumule ya abin sami illa laili ina ba wai ana yi sai can dare yayi ba, da rana ta faɗi shine sunna. Hadisi a tabbata manzo Allah yana ce a gaggauta shan ruwa kuma a jinkirta yin sahur. So da haka ina da kyau da rana ta faɗi a sha ruwa. Sai da manzo Allah ya ce shine azumi ina da farin ciki guda biyu. So da haka wanda ka faɗa ina cewa lokacin shan ruwa, duk inda kai da jikaka ko azumi ba ko alama, inda lokacin shan ruwa nan yayi, to sai ka ji mutum ina farin ciki cewa lokacin shan ruwa yayi.
Haka.
So da kuma babban farin cikin sai ran tashi alƙiyama zai ga irin sakai yadda Allah zai masa. Saboda haka irin abin da Allah ya tanadar masa, kamar da zan fara magana farko cewa shi azumi Allah ne yake nasa ne.
tanajin da Allah subhanahu wataala
Ko wace ibada ta gaji amma ce azumi shi zai saka, shi zai saka. So saboda haka abin da dai ake so rana sai ta faɗi. Rana ta faɗi, zama rana ta faɗi wanwar ba a ganin, to shikenan, to ya halatta sai a sha ruwa lokacin, kuma a gaggauta, kada ce wai sai dare yayi. Wasu kan sha wai sai an kasa gane bambancin wata tafiya kiyashi ko bakin zari. A'a, a da suna ta manzon Allah ya tabbata a gaggauta shan ruwa, a jinkirta yin sahur. Yanzu misali, yanzu rana alfijir na fita kamar ƙarfe 5:40, to duk inda aka ce ƙarfe 5:30 ta yi, to kenta sai a dakatar da yin sahur, ko ba haka ba? To shine lokacin da ake so dan jinkirta, dan ja lokaci, sai lokaci ya zakar kai ta yi ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 2 dare ka yi sahur. Ana so ka dan jinkirta shi sosai, kamar irin ƙarfe 4 zuwa 4:30, 5.
Na'am. To Allah jiga ta mala, idan muka ƙara dawa kan abin da ya shafi a wato maganin ciyarwa, a duk da maganin ciyarwa abu ne wanda yake da ɗimbin lada da kuma wato girma, musamman a wannan wata na Ramadana. A so da dama, shin akwai tanaji ne wanda shari'a ta yi cewar ta keɓance iyaka mutanen da za a iya taimaka musu ko da da abu wanda aka girka ko kuma wanda abin da ba aka girka ba, ko duk wanda ake ganin cewa ya cancanta za a iya bashi wannan abinci?
Shi musulunci kullum abin da yake so taimakon yan uwa. A kullum abin da musulunci namu ya zo, kullum ana so ka zama mai taimakawa kowa da kowa. Kamar na faɗa a zuba kuma kar ka ɗauka wai sai wani da wani.
Amma shi Allah ya sani, kai in kana da abu ba da ya san wani abu da sai Allah. Saboda Allah kai ka san kanka kuma Allah ya sani. Kai ka sani kan cewa wakilin Allah ne da Allah ya baka dukiya dan ka ce da ita, ba dan ka ɓoye ka ajiye ba, ko ba ka ba ta iyalin kaman ka ce da su sadaka ne. Saboda haka ina da kyau yan uwa musulmi, yan uwa, in wannan wata kai ko wani lokaci ma ana so ka taimaka mutane, amma a hara kuma irin wannan watan wani za a yi wayi gari an yi buɗe baki na bashi da abin da zai ci, ko ba haka ba? Wani bashi da abin da zai ci, wani a gidansa babu, ko ba haka ba? Ana so ma dama sirran wa alaniya ɗin nan ka rinka yin kyauta a cin a bayyane kuma a ɓoye. Duk muddin ka tabbatar an ka a'a akwai mabukata irin wani, wani baya da cinye ma baranta na gobe, to kyanta ma irin wannan a cikin dare ma ka sai irin wannan ɗanyen abinci ka kai wanda yace zaka faranta musu, kuma Allah zai farin ciki da wannan abu. Kuma irin kamar irin wanda suke yan okada wanda ba iya ne da su ba da sauran jama'a wanda nan masallacin suka dogara da shi, a dafa a kai musu. Amma shi ne gida ba ban farin ciki ne a ce a gidansa a ce yau an ɗora abinci, shi ma an taimake shi an kai masa ɗanyen abinci da kuɗin cefane da komai, wanda ta yi farin ciki, wanda shi ma ba iya kaɗai shi zai ci ba. Shi dan gida yin abinci a gida yana da wani farala fiye da yin abincin da za a fito da shi. Duk mutumin da aka ce mai gida ne wani ka ɗora abinci, ba za ta ce illa kawai iyalin ka da suke cin wani abinci ba. Za a samu kanca wani bako ya zo, kai kanka wani bako zai zo kai kuma kana za ka so maka zuwa ko ka ba makota ko ka fitar da shi, ko wani almajiri zai zo ibara ka bayar. Sadaka ba farin ciki irin shi ne gida abin da yake so a ce an ɗora abu a gidansa. Sadaka muna kira ga wanda Allah ya hore a yi ƙoƙari ana irin wannan taimakawa yan uwa, saboda irin abin da musulunci mu ita ne taimakon juna, taimakon juna kullum. Abin da musulunci na yake mana kenan. Duk mutum da ka zo ka taimaka ma zai farin ciki, kuma Allah zai farin ciki. Na ta faɗa wani gidan rediyo can jiha maza Allah sallallahu alaihi wasallam, ina faɗa a jami'ar Sagir, ka je ka duba hadisi, ina cewa ka ciyar da mabukacin abinci a baki mabukaci, to ya buka gina masallaci. Ba karama, saboda shi ka gina masallaci kamun ka gina masallaci.
Na'am, ka fara gina masallaci.
Yawwa, kamun ka gina Eh, yanzu ba da munan irin tsarin irin munan ƙasar, yanzu ka tafi irin Saudiya, irin su Qatar da sauran manya-manyan ƙasa duniya na musulunci, a yau mutum zai gina masallaci, ba zai gina masallaci kawai shi gashi nan ba.
masallaci.
A'a, sai ya zo ya fitar ga liman, ga na'ibi, ga ladan, ga miya masallaci hidima, ga irin albashin da zai yanka irin ƙabiyan su ƙarƙashin kamar wakafi da suke yi. Na Ya, albashi mai tsoka.
Na ce albashi mai tsoka. Wanda ya mafi ƙarfin
bukatun. Da ma fi ƙarfin abin da zan duk irin limamin na Saudiya suna dogaro akan wannan wakafin, ba wai suna dogaro irin mu da za maka hadiya ko sai kana isa wancan alhaji wani dan san maka wancan isan maka ba. A'a, fa mana Sai abin da aka ga dama.
akwai abu sai a wulaƙanta ka.
A'a, kowa an tana masa albashi cikakke da ya zo na shagala da wannan aikin na limancin masallaci, da kawai kai na ibi ne a ci gaba da karatu. Abin da ake so kullum ci gaba da bincike ya musulunci nan ake inda zai jagori mutane akan sunan Muhammad Rasulullahi, abin da Allah ya koyar, Qur'ani ya koyar mana menene suna ta tanada. To amma ne mutum za ga ya masallaci ga yana ya zo ya watsar da shi, ya zo ta zo ga masallaci sai ya na sai da igara ma ya zo sallah tare da sallah lalace, duk saboda babu kula da masallaci. Saboda musulunci yawanci yan uwa ana yi ne na san zuciya. Amma musulunci ya kamata a ce mutum zai gina masallaci, in aka bi irin wannan tsarin to za a gani an samu ci gaba a musulunci. An ɗau albashi an ba kai limamin ko na'iban ga ko ladan ko kuma a mai kula da masallaci, kana kulawa da wannan masallaci a kowane lokaci. Hamsa salawatu biyar ɗin za a yi ta, za ka ci gaba da ba da fatawa. Kaga dole za ka sa wani lokaci na ba da karatu, bayan ko sallah azhar ne ko bayan sallah asar ne ko bayan sallah magariba, irin ya danganta ga irin mutanen ka da suke da wannan lokacin da za ka mata ka ci gaba da koyar da su. Ka gani, saboda aikin ka kenan. Amma kaga malami aka dora shi aka wayi gari an gina masallaci, ya zo shi aikin sa ya zo muku limanci, ba a damu da shi ba, ba a damu da kula da shi ba, to sai ga ma kansa ya ta ya ƙoƙari ya tafa fatikarsa ta neman abin da zai ci. Ka gani, saboda ka abin da ake so a samu a tsaye da malami wanda yace a ɗauɗawa nesa, a ci gaba da koyar da shi, a ci gaba da kula da shi, dan kula da wannan masallaci da kuma ci gaba da karatu da buɗe abubuwa da yace zai ci gaba da jagoranta mutane abin da annabi manzo Allah ya koyar bisa Qur'ani wa sunnati Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A zan dan baka wani labari, wani abu ya taɓa faruwa a can garinmu. Wani bawan Allah aka wayi gari limami ne, ba shi da abinci, ba shi da abinci ne, ba shi da abin sha kwata kwata. Aka wayi gari ya yi shekara wajen da daɗewa ina limanci a wannan masallaci. Yunwa, yunwa, kullum sai ba ya kabli ta kama masallacin nan, kullum sai kabli ta kama shi, sai ba ta kama shi. Sai mutanen da yake musu jagoran suka ce, to ai ya kamata wannan liman a canza shi. Sai Allah ya sa mai shugaban wurin ina da imani, sai ya ce ba haka za a yi ba. Kai in ka je wa yake maka addu'a? Ya ce ani ba wani ne malam, kowa dai ya ce shi ba ruwansa da malami, sai da mu da ya gara ma ya bashi. Ya ce to abin da za a yi abun sana'a nan tamu, mu yanka wani abu da za mu rinka samu muna ba malam. Abu ta to ai ba laifi. Nan take ya ce kowa sai da mota Ga abin da zai ba da 1%. Suka yadda suka yi alkawari, aka tara sati malam, aka haɗa kuɗi malam, aka wa malam ɗinki wajen kala biyar, aka wa iyalinsa wajen kala, aka wa yaransa, aka samu masa abinci, aka je aka shiga gida malam. Malam isa mun nutsuwa, malam bai ƙara ƙauli da ba'adi ba. Wanda ce kaga dama abin da yake da mutane kenan.
Wato karatu na fitowa tartila.
Karatu na tartila, ba na kabri kuma da ba'adi.
To Allah shiga ta malam, duk da lokaci nan na mana hannu. A wato ga wani gaba mai matuƙar muhimmanci. Ka san a duk lokacin da wato muka samu dama muka gayyaci malamai irin ku, wato mukan so ku yi nasiha ga shugabanni da masu kuɗi, kuma bakin daidai gwargwado malam ka dan taba. To yanzu za mu dan leƙa wato ɓangaren 'yan kasuwa, wanda za mu kalli cewar mafiya yawanci 'yan kasuwan nan namu zaka ga a mafi rinjayen su akwai Hausawa, Musulmai da dai sauransu, wanda kuma su ma suna ci wannan ibada kuma suna yin wannan ibadan. Amma za ka ga ana kiran wato watan azumi wato wata ne wanda yake da abubuwa na alkhairai wanda yake ba su irkuwa. Amma za ka ga, Allah shiga ta malam, idan watan ya zo, abin da ka san shi a jiya a ƙarshen watan Sha'aban ₦150, in aka shigo 1 ga watan Ramadan sai ka tafi jiya tafi 200 ko kuma 300. Wata nasiha kake da shi ga 'yan kasuwanmu da su ci tsoron Allah domin ya zamanto abin da yake 150 jiya a ƙarshen watan Sha'aban, to ya kamata a ce ya dawo ₦100 ne ko kuma ₦50? Akwai wata nasiha da za ka ma wato 'yan kasuwa?
Alhamdulillah, akwai nasiha sosai kuwa. A 'yan kasuwa muna so abin da kuka sani, yawancin kuɗin malamai ne, ko ba haka ba? Amma ku sani kan cewa shi ba kasuwancin nan ibada ne, ibada ne, noma ibada ne, ko komai da ka sani ibada ne, muddin nabin Allah ne. Sai na Umar lokaci yana halifanci, yawo ike ba a ma da ka fara kasuwanci sai a nuna maka ina certificate ɗinka na kasuwanci. Da an gaba ka da shi, an tabbata kai jahilin kasuwa ne, za a kore ka ne a kasuwa. Ta mutum ne sun ba za ta yi a haka ba. Ya kamata kamar mai rikice ko wallahi hili lahu an yaf'ala fi'lan hatta alama hukumar lafi. Kar ka aikata wani abu sai ka san abin da Allah ya hukunta. Kana kasuwancin nan, ka san lallai menene hukuncin kasuwancin nan ne. Ɗan uwa musulmi, muke nasiha akan in lokacin nan ya zo, dan Allah a dubi Allah, a dubi kan cewa ibada kake yi, kuma bayan Allah ne yan uwanka musulmi da wanda ba musulmi za su sai abincin nan. To ya kamata ka dubi Allah, ka dubi kan cewa kasuwancin nan ba kana neman halal ne, abin da zaka taimaki bayan Allah wanda shi zai jawo maka albarka da ci gaba a cikin kasuwancinka. Taimako kullum ko Allah yana faɗa, yana cewa ina ne taimakon bawa muddin bawa ina taimakon bayansa. Irin wannan lokacin ne taimakon bayan Allah wanda ya kamata bai dace a ce kuma lokacin mai a ce ka rage farashi, a ce kuma lokacin za ka ƙara farashi don biyan buƙatar ka ba. Hakika suna kwamfanin kan cewa kaya ina yankewa, ina kaza kaza. To amma ka duba kai wanda yake hannun ka din ya ƙare ko ya yanke, wanda ya ce za kamata tsohon kasuwa, sabuwar kasuwa ce da aka ƙara kuɗin kaso. To in ka buɗe kaso sabuwar kasuwa, sai ka ƙara ka ce to kai ma ka samu shi kaza. Amma abin da yake hannun su ba shine nan take za a ƙara kuɗi a ce ai ya wuce kaza. Sai ka tambayi dan me ya ƙara, sai ce to an ya sai da wannan, in ya tafi sowa kuma ai shi ma mai tsada zai so. To wannan da ka sayar din kuma ya yake? Sai ka ku dubi Allah, ku dubi kan cewa ita wannan ibada ta wannan fa kasuwanci naku ibada ce, kuma ku sani kuna neman albarka a cikin wannan kasuwancin naka. Kana neman ka samu ci gaba, kana neman dukiya ka ta faɗaɗa, kana neman kai kanka a ce yau ka wayi gado ko bayan baka nan ƴaƴanka da jikoki sun gaji wani abu, albarka da ta shiga gidanka wanda ya ce ba za ta ƙare ba har abada, ko ba haka ba? Ta tabe kowa sani, maza Allah ya ce albarkatun tushira, ita albarka nan fasayanta ake. Komai Allah ya ce ina ba da shi kyauta, ina ba da karatu kyauta, ina ba da sarauta, amma albarka ba sai an nema. Ita albarka ita ce hanyar neman albarka gun bayan Allah wanda zaka ragwanta ka samu ka yi sauƙi kuma ka taimaki bayan Allah don neman albarka. Ka sani kan cewa kasuwanci ka samu 1,000 mai albarka, wallahi ya fi ka samu 10,000 mara albarka. Za ka samu kuɗin gashi na, amma sai gani wata masifa fi ta zo ta da wannan abu, ko Allah ya jefo su iyalinka da rashin lafiya, ko gobara, ko kuma kai ka zama ka lafiya, ko wani haɗarin dukiya iri iri dai, wani sakamakon duk irin wani ragwanta da ya ce sakamakon rashin rangwanta bayan Allah da taimakon bayan Allah, sai Allah ya jarabe ka tana kai ma ka je ka kashe dukiyar taka ta aikin banza kamar ka samu kuɗin a hakan nan. Sai muna kira musamman musulmi da su suka yi da Allah, suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ayi ƙoƙari a taimaki kai kuma a taimaki yan uwa duka gaba ɗaya. Mu addinin mu na musulunci ba wani kowa taimakon sa ake so ai da wanda ba musulmi ba da musulmi ba, a'a, ka samu kai adalci dai a tsakanin su, kowa kai abin da ya dace, ba san zuciya ba, san wani abu ba. A taimaka yan uwa, a taimaka, a duba Allah, kuma a jama'a tana mutuwa za a yi fa. Duk abin da ka tara na ba ana zara ranka fito wani abu ya riga ya barka.
Illa abin da abin da riya kuma da yan uwanka su ma da sun kai kabari, su ma sun gama da kai, sai abin fa da kai na alkhairin nan. Saboda ba wani gwanin ta bace, kai dai ka tara, ka tara, ka tara, baka tana ganta za ka mutu, kuma baka tana wani abu da kake ibada ne. Muna roƙon Allah, Allah taɓa zuciyoyin yan uwanmu yan kasuwa wanda ya sauƙa yan uwa kuma ci gaba da taimakawa bayan Allah hakan haka.
To Allah shiga ta malam, duba da ne lokaci, yanzu mu dan ji hutun da lokaci. Idan muka dawo a shirin namu zai dora. Masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin shi da ke zan kai tsaye, wato na sharhin jaridu. Kun ga yadda muka muku sharhin jaridu wannan rana, daga bisani kuma muka shigo da bakon namu, wato muka tattauna da shi akan falala da kuma wato wannan wata da ke tafe, wato na Ramadana, da sauran kuma su abubuwa wanda yake manta taɓa abubuwa da dama a game da shirye-shiryen shiga wannan wata, har ma 'yan kasuwa wato su ma mun taɓo su da tsoron Allah, wato zaman to a maimakon a tsawala ma wato al'umma, yana da kyau a yi nasiha gare su domin a wato ya malam ya nasiha gare su domin wato su rage farashin kayan abinci wanda al'umma za su samu wato su amfani da shi, musamman a wannan wata wato na Ramadan da ke tafiya. Wanda kuma mun kasance ne tare da wato a Sheikh Sani Ahmad Abubakar wato Kubwa, mukaddami a babban zawayan nan da ke wato garin Kubwa da ke nan birnin tare Abuja na Shi Ahmad Tijani a rabi Allah ta'ala. Wato masu kallon yanzu mu ji lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku a game da shirin da muka kawo, ko kuma tambaya ga malam, ko kuma a wato ni karin haske. Ku takace mana da wannan ba da jima ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku, mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun lokacin. Yanzu kuma za mu wato shirin namu zai dora. Allah shiga ta malam, barkamu da dawa.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, yanzu ga wato layukan mu na gaban akwatin talabijin ɗinku, za ku shiga don ku tofa albarkacin bakin ku. Yanzu kuma ga wani mai kira na farko. Wa alaikum salam wa ta'ala barakatuh, dan mutan Gombe.
Da kore da kai da shehin malami, Allah saka da alkhairi. Suna na Alhaji Bakir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Na'am, to da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah, muna tare da
Dai malami, Allah saka da alkhairi da wannan faɗakarwa da tambihi da aka yi wa al'umma duka gaba ɗaya na shirin shiga Ramalana.
Amin.
To lallai abin da zan ce a nan, yawanci 'yan kasuwar mutum nesa da ƙofa, musamman irin suga, shine muhimmin abin da talaka da mai kuɗi kowa yake neman sa, musamman ga azumi. To ka san wani mugun tanadi suke wani abubuwan, musamman irin su man gyaɗa, shi ma abu ne wanda jama'a suke soye-soye da mai ƙarfi da mara ƙarfi. To tun kusan sauran wata ɗaya kaga suka yi ta ma mutane barazanar cewa ai manja kusan an daina ɗauko shi daga gunda yake zuwa, da shi da man masu manyan sito suke ta cin karensu babu babbaka. Kaga kusan rana ɗaya suka ƙara wa kowane kwalba ɗaya ₦200, musamman na manja, daga ₦900 daga ₦1,900 zuwa 2,100. To kaga duka irin wannan kiraye kirayen da za mu yi, dan Allah a ji tsoron Allah. Kuma watan Ramalana ba watan gallazawa al'umma ba ne, watan neman falala ne a wajen Allah. Kuma a shekara sau ɗaya ne, cikin wata 12 ne fa wata ɗaya ne farak, kuma sai wanda Allah ya nuna wa. To dan Allah ya nuna maka, to ai godiya za ka yi ga Allah da arzikin da ya maka. Lokaci ne na karɓar addu'o'i, kuma lokaci ne na duk wanda ka sauwaƙa wa kai ma Allah sai sauwaƙa maka. To muna amfani da wannan dama, musamman kaga irin 'ya'yan itatuwa su ma da ake nema, musamman irin su lemu su waye, to za ga su ma komai dai ya ninninka, musamman irin wannan kayan itatuwan da ake so misali a dan fara yin buɗe baki da su, wanda wuta bai taɓa mu ga dai mashehin malami a wajen. To sai ga su ma sai ga farashin su ya kai munzalin da talaka baya iya kulawa da wannan, sai dai ko mutum ya nemi farin ruwan ya sha, shi ne kusan abin da talaka fi iya samu. To da Allah muna kira da irin masu yi, musamman masallatai ɗin nan su kai domin a sha ruwa. To da Allah ƙara hoɓɓasa, jama'a suna cikin wani hali, wani zai iya kai azumin ma bai samu abin da zai ci ba. To da Allah duk irin wannan santa santan din yana da kyau, duk wanda Allah ba iko ya ba hali. Kuma kar a manta da irin tsangayu na almajirai, wanda su ma mabukata ne, wanda irin kunu duk da jama'a suna iya ƙoƙarin su a wasu wajejen. To muna fata a ƙara wannan ƙoƙarin, su ma jama'a ne wanda sai sun fita su nema misali. To yana da kyau wannan tsangayi su ma a kula da ire-iren wayannan wajeje. To ina muku fatan alkhairi da fatan a tashi lafiya. Kuma sanarwar mu, ban sani ba ko kayi ko za a yi ne, da yake wutan yanzu ta dawo.
Eh, je ka Je ka kai tsaye, yaushe ne taron naku?
Muna fatan alkhairi da fatan a tashi lafiya.
Je ka kai tsaye.
Ranar Lahadi ne in Allah ya kai mu, wanda za mu yaye ɗalibai 411 ranar Lahadin nan ne in Allah da ran 16 ga wata.
Na'am, a ina ne za a yi kuma yayan me?
Eh, lallai taron da za mu yi shi na yaye ɗalibai 411 a nan makarantar mu na nan Tudun Wada, layin Shamaki, gidan marigayi Malam Muhammadu Basakwace. To muna fatan kuma duka za mu saka yan uwa da abokanayen arziki da wanda ya zo da wanda bai zo ba da wanda yake yanzu.
Yayan karatun boko ne ko na Na karatun boko ne?
Da kasa duka baki ɗaya, kowa za mu saka cikin addu'o'i. Allah, wannan halin da muke ciki, Allah ka yaye mana, Allah ka sauwake mana, Allah kuma ba mu ikon gyara halayen mu duka baki ɗaya. Da fatan a tashi lafiya. Na gode ƙwarai da wannan dama da aka ba.
To a huta lafiya, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu, dan mutanen Gombe. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da asuba.
Barka da wannan lokaci.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah, je ka kai tsaye.
To madalla. Sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoton Najeriya.
A dan mutan Sokoto, kwana biyu.
Sai alheri.
To masha Allah. Muna tare da kai.
Ina da yawa, ina so a dan bani bayanin jaridar da ta yi dumi mai abin gasa in toke guda don mun samu matsalar doke wuta.
To na'am, wato jiya ne majalisar wakilai ta fara wato gabatar da muhawara kan wato dokar haraji, wato kudirin haraji, wanda har a zaman nata je wato an tafi wato a karatu da biyu, wanda kuma bisa doka ana kallon cewar kamar kawai abin da ya rage wato gangara kawai yanzu ya rage.
Na'am. Game da da ainihin doka haraji.
E, kudirin haraji wanda majalisar ta bai ta nata a bara, wato shekara 2000, to ita majalisar wakilai jiya ta fara zama, wanda har ta yi karatu na biyu a zauren majalisar a zamanta na jiya.
Shi dai wannan lamari wanda ke faruwa a ƙasa ta Najeriya, ba abin da za mu yi sai mu ƙara riƙe Allah. Ma'ana mu ci gaba da addu'o'i.
Na'am.
Ta wannan magana haraji, ga ka'ida an kawo doka majalisa, ai tana ɗaukar watanni ko shekara ana tattauna ta, ana duba alherinta da rashin alkhairinta ga ƙasa. Da yanzu a magana ba a ce yankin arewa ko yankin kudu, ga ƙasa aka cewa gaba ɗaya kafin a sallama. Inda duk ga ana ƙoƙarin a tabbatar da abu shi ta yi, to ba a rasa wasu matsaloli tattare na biyan bukatocin wasu shugabanni marasa kishin al'ummarsu, marasa tsoron Allah, marasa tunanin cewa ga mulki ya zo hannunsu zai kare kuma hannunsu. Saboda kayan ka hau wannan kujerar, kai ka san ana kiran wani can da bisa wannan kujera, yau babu shi. Kuma idan ka kallaci damanka da hannunka, ana faɗin alherurrukan shi da ya yi bisa wannan kujera ne mai addu'a kansu. Kuma idan ka dibi wani, kana ji ana faɗin aibubukan shi bisa wannan kujerar, ana tir da shi. Saboda haka wannan lamurka da suka faru na magana harajin ga, idan ina kira ga talakawan Najeriya gaba ɗaya, gefen musulmi da mu dage da addu'a, gefen kiristoci su masu taru su dage da addu'a. Saboda gaskiya idan mutum na zuwa makaranta yana karatun Alkur'ani, yana karatun hadisi, musamman sai Buhari, ya san babu wani magana sake samun wani sauƙi ga duniya ko zama laya a abada, sai dai in ya haidin ya ɓoye wasu abubuwa. Amma duk mai zuwa makaranta yana jin yadda Allah ya ce, to maganar samun sauƙi ta kare, tunda Allah ya faɗi cewa sai mai rai ya zo ga kauri ya ce, "Ubangiji, inda ni na ana ya yi min sauƙi bisa zama bisa doron ƙasa a halin da ake ciki yanzu." Kaga Allah bai ƙarya, bai kure, tunda Allah ya kuma akwai hadisai da Alkur'ani bai nan. Saboda haka duk wani wanda zai kawo wani kanikanci cikin layi na 551, shayi na 3, doka ta 3, to waɗi na shi ke don biyan bukatoci ne da bin dokar ƙasa.
To
Amma shi Qur'ani shi a tangale da duniya, shi a tangale da
Na muna godiya. Akwai mutane akan layi.
Mai yawa. Muna roƙon Allah, duk abin da ya zama alkhairi ga ƙasa, Allah ka tabbatar da shi. Abin da kuma bala'i ga ƙasa, ga 'yan ƙasa kuma, Allah shi muna sassauci, ba don zunubanmu ba da halayenmu. Allah shi muna mafita. Na gode, gidan talabijin.
Na dan Bodinga, da fatan za a huta lafiya tare da mutanen Sokoto. Mun gode.
Masha Allah.
Na'am. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji wa yake kan layi. Da wa muke tare?
Kana tare da Hayati daga Gwaram, jihar Jigawa.
Na'am, to ya mutan Gwaram?
A lafiya lau.
To masha Allah, muna tare da kai.
To ni alhamdulillah, lafiya lau. To abin da za mu ce matsayar mu 'yan Najeriya, illa kamar yadda wanda ya magana baya, mu ci gaba da addu'a. Abu na biyu, mu kasance cewa kowa matashi ya san ciwon kansa. Ya san me zai yi. Sannan kuma abu na uku, su shugabanni, 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar tarayya, su sani cewa rayuwar fa kowane mutum a hannun Allah yake, amma su an ba su wani ɓangare da aka ce su kula da ita. Matuƙar kuma ba su yi adalci ba, to fa Allah yana kallon su, kuma Allah zai tambaye su.
To muna godiya.
To na gode, na gode.
Allah shiga ta malai, idan na dawo a wato gare ka duka dai, wato a wannan wata na Ramadana za mu kalli wato ɗazu kai tsokaci wato akan wato 'yan kasuwa, to za mu ƙara dawo akan wato mawadata, a wato masu hali. Muna so za ƙara faɗaɗa bayani da kuma jan hankali a ga kuma shugabanni. Ka san wato ita karan kanta azumi za koma gurin 'yan siyasa, wato akan siyasantar da abin da ya shafi wato shi ba da zakka ko kuma ba da taimako ko kuma tallafa ma mabukatu. Me yake ranka ga shugabanni ganin cewa duk abin da za su yi a wannan wata su tsarkake niyyansu, su tsarkake zuciyarsu, su yi abin da ya kamata, sannan kuma wato su nemi wato wakilai nagari, wanda yau zaka ga shugaban kasa a bisa al'ada kila zai ware misali kamar shinkafa trailer kamar 30 ko 50. To in ya tashi sai ga makusantan zai nema yan siyasa ko a ba gwamnoni ko da sauransu, su kuma suka tashi sai su nemi. Wani irin shara kake da su? Ko kuma gona zai ware wato tallafi na azumi, sai ga kawai yan siyasa sai ga abun wanda ma sun fi ƙarfin wannan abun, sai ga kawai su ne suke amfana da shi. Wani nasiha kake da shi ga shugabanni?
Alhamdulillah, na ji daɗin maganar ɗan uwa da ikira kan irin abubuwan da yake faruwa na ƙarshen zamani, wanda ya ce hakika shugaba ce babu sauƙi irin wannan zato. Dama an wa manzo Allah tambaya irin wannan.
Sai ya ce, aka ce, to ya Rasulan, aka isa wannan lokaci me ya kamata? Ya ce, to qu anfusakum, na kira ku kayuwan ku da ƴaƴayen ku, lalle ka kula duk abin da ya zo a kanka naka, to kai yadda za ka yi ka samu ka ladabtar da kanka abin Allah, bin abin da koyar manzon Allah, da kai da ƴaƴanka da duk wani irin iratai da kai, lalle lalle ka kula. Saboda kan ba za a ce ko da wai kuma abin lamuni ya lalace to kuma a za a ce shikenan sai addu'a. Dole za ka tsaya ka yi iya abin da ka yi da kanka. Ko an fusa kan wa alaikum na ka yi tabbatar ka kula da kanka da 'ya'yanka da iyalanka, dole za ka yi kai iya abin da za ka yi da addu'a da ɗaukan mataki akan wannan. Allah zai taimake mu, muna roƙon Allah ya taimake mu. A kira da kai akan su shugabanni, a muna kira ga shugabanni ko mawadata cewa kai fa da Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka wadatan nan, ba wai Allah baka ne kai na wani ne ko na wani ba, a na jama'a ne. Daga sunan Allah alganiyu, Allah ya wadata ka. To shi ko Allah alganiyu mai bayarwa ne a kowane lokaci, a duk sakan, a duk minti, a duk awa, a duk kwanaki, kuma kowa ina ba kowa daidai gwargwadon abin da Allah ya kaddara masa arzikinsa ne. Saboda ka har ka mai wadata Allah baka, to kai ƙoƙari hannunka ya zama a buɗe kana yi, Allah zai sa albarka a cikin wannan dukiyar taka da cin abin nan, baka da ɓangare. Musamman kuma kamar su 'yan siyasa, tana kan shugaban samu da ya zo kansila, lokacin da aka rantsar da kai an ga maka dama, to kuma shikenan za ka yi mulki nan ba nuna bambanci, ko ba haka ba? Da wanda suka zaɓe ka da wanda ba su zaɓe ka, duk naka ne. Ya kamata in ka tayi abu, tun da arziki ne na 'yan ƙasa za a raba, kai ma wakili ne da Allah ya baka, to kai ƙoƙari ka kwatanta wannan adalcin, cewa ba 'yan jam'iyyar ka kawai ba, ba 'yan ɓangare kaza ba, ba 'yan ɓangare kaza ba, dukkan naka ne, kuma kai shugaban su ne, kuma Allah zai tambaye ka ya ka tabe kai da wannan shugabancin da Allah ya dora maka. Saboda ka shugabanni wanda Allah zai, muna kira gare ku, ku sani kamar da dan uwa da ya faɗa, lokacin na ku kayyadacce ne, duk inda kai da daɗewa a shugabancin na ƙasar nan shekara 8 nan ne, in kai ba za a koma wani wani kuma zo yi, to ka sani kuma Allah zai taimake ka ya ka tafi kai da wannan lokutan naka, shekara 4 kai ai shekara 8 ne, to ya ka aiwatar, wani irin aiki kai wanda ya ce in ka aikin fa alkhairi za a zo ana yaban ka, ana ƙara karanta a constitution ɗinka har duniya ta tashi. Kamar na irin ga irin su Sardauna, abin da suka yi wa ƙasa, ko ga irin Tafawa Balewa, ga su irin Malam Aminu, sauran manya-manyan shugabanni wanda suka yi, har yanzu gasa ana yaban su saboda irin alkhairin suka yi a ƙasa baki ɗaya. To amma kai ka zama da kuma ba ne daga kai sai kai sai ƴaƴanka sai matanka, sai dai ka dankare dukiya, ka dankare, kai baka ci ba, kai baka bayar ba, kai baka inda za a amfana ba. Wannan ka cutar da kanka, ka cutar da al'umma, kuma Allah zai tambaye ka. Ka sani ranar da mala'ika ya zo ɗaukar ranka za ka gane kanka lalle ba ka taɓa kuskure lokacin, kuma da na san da ba za ta yi amfani ba. Saboda muna kira ga shi wanda da Allah mutum yi adalci. Ita na fa rayuwa na da haka ce, ita kanta mutuwar nan rahama ce. Ka tana za ka mutu, ko za ka mutu, kuma in ka mutu nan shikenan mutuwar za ta zo, ko kuma za ka bar mulkin nan, ko kana da rai ko baka da rai za ka bar mulkin nan. Kafin kai wani ya shigo, kuma bayan kai wanda zai shigo. Saboda me zai hana kai ƙoƙari ka aikata alkhairi daidai gwargwadon abin da za ka iya kafin wannan ranar ta zo, ta ranar da za ka bar mulki kuma ka koma ga Allah? Saboda muna kira ga shugabanni lalle su dinga kula da adalci akan abin da Allah sa. Wannan na 'yan ƙasa ne, wannan abu aka ce kai na rabawa ne, a ko na kyauta ne, ko na abin da ya zama na jama'a, kai yi yadda za ka yi ka taimaki jama'a, Allah zai taimake ka. Haka kuma so da Allah ba su wadata, sani su ma suna daga sunan Allah algani da Allah ba su wadata, su yi ƙoƙari su yi abin da za su iya na yin aikin alkhairi kamun lokacin su ya kure, kamar da aya take faɗa, ku yi ƙoƙari ku aikata alkhairi kamun lokacin ya kure, ko ranar da za ta zo kuma kuna cewa maka Allah ma ba a ma buƙatar wannan abu. Saboda ka an kai sai kai amfani da lalata da rayuwarka, to ka riga ka yi asara. Kullum manzo Allah yana mana hadisi, ku ribace abubuwa huɗu kamun abu huɗu. Shine ku ribace rayuwarku kamun mutuwa ta zo, ku ribace tsufan ku, kuruce ku kamun tsufa ya zo, ka ribace lokacin da ka samu wadata ko wani mulki, kai amfani da wannan damar kai abin da zaka amfana da mutane. Kai amfani na huɗu shine kai amfani da lokacinka. In lokacin ka fa ya zo, ko dai kai wani lokacin ya kare baka, ko kuma kai kare, dole ala iya na kar ka yadda lokacin ka ya wuce a banza. Kai ƙoƙari wannan damar da ka samu ta shekara 4 nan ko ta shekara ko kai da Allah baka wadatar nan, kai ƙoƙari kai amfani da ita dan ka taimaki jama'a. So da in kai wuciya zai, amma bai wuciya zai yi. To lokacin da Allah baka wannan, ko mulkin ne ko dukiya ne, kai amfani da wannan lokacin, dan dole cikin biyu sai an yi ɗaya. Duk da kai da mulkin ka, wata rana sai ya zama na babu mulkin ko babu kai. An wadata ce, wata rana sai an wayi gari babu kai ko kuma babu mulkin. Cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ka mutu ka bar dukiyar, ko dukiyar ta ƙare ta baka kana raye. To me ya kamata kai abin kirki wanda zaka zo ka samu abin ranar sakamako. Muna roƙo Allah, Allah ka je da mu, Allah wani ikon aiki da wani abu da muke ga uwa.
Na'am, to Allah shiga ta malam, wato akwai wani gaba ko wani akwai wani lamari ke faruwa a wannan watan Ramadana. Za ka li cewar wato musamman bayan an yi Wato an ɗauki niyyar azumi, za ka ga yanzu mutane, musamman sallar asuba, idan masallaci mai sahu 10 ne a da, wanda da sahu baya wuce uku ko huɗu wanda ake sallar asuba, za ka ga yanzu ba maganar sahu 10 ba, in akwai mai sahu 20, za ga wato cika shi ake yi. Wato za ga kafin ma zuwan liman, mutanen za ka je ka tarar da shi a masallaci, wato Allah ya musu yawa. Amma kuma za ka ga haka za ta tafiya har abin ya fara zama jiki kai jama'a. Amma ana cewa an ajiye azumi, sai ga masallaci wato ya ƙara komawa wato yanda yake. A wannan nasiha kake da shi ga mutanen da yake wato su wato abubuwan su na ibada sun mai da hankali a wannan wata Ramadana, sai kuma bayan Ramadana abu kuma zai zama iri?
To, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Tabbas haka tana faruwa. A zai kasance sai wata Ramadana ya zo sun tsawo shi ibadar su sai a wata a shekara. To a gaskiya ba haka ba ne. Abin da ake so, shi wata azumi in ya zo koyar da mu abin da ya koyar, a ci gaba da wannan aikata ba. Hakika ana so a ƙara fafuri, a ƙara jajircewa, a ƙara tsayawa lokacin da watan Ramadana ya zo, to a ƙara ayyuka na nafila. Ko ma min abda min tataqarraba bi nafila ta ubu, ko ba ni warjin ta aikatan ayyuka na nafila sai Allah so. To azumi dai farilla ne, wajibi ne. To saboda ka sallah ma wajibi ne, warka umma arrakin. Sallar farilla ana son a yi ta a masallaci a cikin jam'i a kowane lokaci. Nafila ce ake so a yi ta a gida. To saboda ka yan uwa da aka ce wata Ramadan ya zo, tunda kowa san cewa wata ya zo na dagiya da ibada, to koyarwar mafi da mu ike ana so kuma ko da watan ya wuce a ci gaba da ɗabbaka wannan aikin. Ba wai a watan Ramadan ne kawai ake so a zo a cika masallaci a zo a yi sallah ba, ba watan Ramadan ne kawai ake so a ciyar ba, ba watan Ramadan ne ake so a yi kana ba. A'a, kowane lokaci. Shi watan Ramadan wata koyarwa da ake so ya canza mana rayuwar mu ta shagala da muka yi, da idawo da mu kan hanyar abin da ake so da mu. So daga da ya fita kuma kaga ce to ai watan Ramadan ya wuce, to an ga maka watan Ramadan kawai ake so a yi? A'a, so ake rayuwa gaba ɗaya ka zama abidi. Ko Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Amma na ce na mutum da aljanna illa wanda su bauta Allah. Bauta ka aka zo kai, amma ka san ya zaka bauta Allah din, ko ka san kafin ka bauta ya zaka ka bauta ba ka san ba, ba za ta lalle ka yi ƙoƙari a je makaranta. Duk ɗan uwa a yi ƙoƙari a je a karatu, saboda karatu zai baka mun fita yadda zaka yi, ya zaka yi, ya zaka yi, ya zaka yi.
Ka bauta ma Allah.
Ka bauta Allah, kamar da azana faɗa mai hari yana cewa wala lillahi an yaf'al fi'lan hatta ya alamu kuma lafi da halitta ka aikata wani abu sai ka san abin da Allah ya gwada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ko dalibul ilmin faridatin ala kulli muslimin wa muslimat. Neman ilimi ne farilla ne fa, farilla ne akan dukkan ɗa namiji da ɗa mace. Ka je ka san abin da ka bauta Allah da shi. Bauta Allah nan wajibi ce. So da haka a rashin karatu ne ko manta ake da karatu mutum, sai a ce kuma sai a wani lokaci ko sai a wani wata ko sai a wata rana. Ba lokacin da ba a so ka bauta Allah, da ta farilla da ta sunna, duk ana so ka zama da ka matu, so da a samu dai babban buƙata, Allah sa a cika da imani, babban buƙata kenan. Ina roƙon Allah, Allah ya taimake mu ɗan uwa, ci gaba da in watan nan ya zo kai, tun daga yanzu ma mu ci gaba da shiga masallaci, mu cika masallaci kuma mu tsaya. Akwai alkhairi a zuwa hatta zuwa ka je ka tsama liman ɗin nan, ana kan ka ne zunubin ka ne, ana rubuta maka lada, ka je ka saurara. To ina kuma a ce wai kuma sai wata Ramadana za ka yi? Muna kira ga yan uwa lalle a himmatu, a sani duniyar nan ba wani abu da ya rage mata banda wannan bautar ta Allah. Saboda ba daɗi a cikin ta.
To Allah shiga wata malam, daidai lokaci na muna wato hannu a wannan wata za ga yawanci wato ana musamman masu hannu da shuni wato suna ba da zakka, sannan kuma suna raba wato kayayyaki. Akwai wanda zaka ga wato a goma farko suke ƙoƙarin su rarraba wato kayan abinci ga mabukata, wasu kuma goma na tsakiya, wasu kuma kayan sallah wato suke rabawa. Abubuwan da ke faruwa musamman gari irin na Abuja, za ga kila mutumin da ke cikin Kubwa mabukaci, sai a ce mashi ga yana ana raba wato wani abu a cikin Dawaki ko kuma cikin wato Gwarinpa. Wasu wanda yake ba su da ƙarfin a haka za su taka su je gurin, wanda kuma in ka je irin wannan gurin zaka tarar da kai da kake tunanin kila ka kwaso tawagan ka ko ciki da ko ashe, sai ka je ka tarar da sama da mutum wajen 200 wanda sun yi dafifi, wanda hakan kan sa aka zo aka fara wannan abu, wato akan samu wato turmutsutsu da kuma turereniya. Wani nasiha kake da shi ga masu wato masu hali irin wannan wanda suke da irin wannan tunani na raba abu? Shin ya kamata a ce tsara ya kamata a yi, ko yana da kyau a ce an yi wani abu ne wanda yake za su ce to rana wannan ranan mutum kaza za a bayar, in Allah ya kai mu gobe mutum kaza za a bayar? Wannan nasiha kake da shi ga wannan domin a kauce irin abubuwan da suke faruwa?
Alhamdulillah, muna gode wa Allah ko muna yin addu'a ga masu irin wannan ƙoƙari, ya zama na bisa ciyarwa da kuma tufatarwa Da ba da wasu abubuwa da za a faranta bayan Allah a wannan wata. To shawarar da za mu bayar irin wannan, tunda shi abu kullum dai so ake ka faɗa da al'amari na alkhairi. An ce na gun alkhairi ne, ana so abin ka buɗe hannaye, ba buɗe bai zama da tunda jama'an ta kai an kai nan, waɗannan aje a kai nan, to ba za a iya zuwa a ce an zama tarmatsetsiyar buɗe ba. A san cewa na a buɗe hannu ko wani yanzu ganin Abuja da yawa, yanzu kamar nan ɓangaren Buhari akwai, nan ɓangaren Buhari akwai, ɓangaren Kuje akwai, ɓangaren za a ce wane ne, Abaji, duk irin wani. To ya kamata in kana da ikon hadda za a yi haka, ba waje ɗaya za a zama depot ne wannan abun ba. Ya kamata a buɗe hannu so gudun irin wannan turmutsitsin.
Da zai kawo jin rauni ko kuma wani abu makamancin haka.
Ko ba haka ba, Yawwa, idan mana duk abin da za a zama an buɗe nan ɗin za a yi shi ma da an yi an gama, kuma iyakance lokaci kaca daga lokaci kaza an yi an gama da nan, a to shikenan kuma an tafi wani waje. Dan Allah dai niyya yake dubawa, ba wai wani abu ne neman suna ba. Abin da ake so kullum dai mutum zaka a sami ikilasi. Mene ikilasi? Kai dan Allah, an gani ba a gani ba, Allah da kai dan shi, Allah ya sani. So da kullum sai Allah, kullum abin da yake so dai abu a sa ikilasi. Sa ga wanda za su yi wani abu na sai an ɗauko mai talabijin ko an zo mai rediyo, an zo ana ta nuna, sai haka, ba haka ba za su yi abu. Har da dai mun taɓa muna musu uzuri, akwai wanda ake tura su ba ɗan ba za su ba ɗan ba, to amma za a je a kai musu rahoto irin wani musu ana yin haka.
Wasu kuma suna haka ne don wasu su yi kwaikwayo.
Yawa, kuma ana yi ne don kuma a koyar da waɗansu wanda ba sa yi. Dan shi hadisi wato shi mai yin amma dare ya ma fi kuma marowaci. Ko ba haka ba? Ana so duk abin da za a yi, amma ala ayi halin da ka sa ikilasi, kan ci abin da za ka yi dan Allah. Inna ma ana ɗin kuɗi wajen lala ne da milkun jaza'an wala shukura. Kai abu da Allah baka buƙata a ce kai ko ka wani sakamako wani zai maka, Allah ka yi dan Allah, Allah shine mai sakawa.
To Allah shi ta malam, muna godiya yanda ka zo lafiya, Allah kuma ya koma da kai a gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da aka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na wato shirin jin na wannan rana. A bada kuma gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nan kawo muku wannan shiri tun daga ranar Litinin wato zuwa ranar Juma'a. Sai kuma injiniyan namu da wato suka sada mu da ku, wato sai kuma bakin namu, wato a Sheikh Sani Ahmad Abubakar Kubuwa, babban malamin ɗarikan Tijjaniya, wato mazaunin kwar kenan babban birnin tare Abuja, sannan kuma muƙaddami a wato babban zaman da ke Kubuwa, wato ta Sheikh Ahmad Tijjani a radiyallahu ta'ala anhu. To malamin da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. To masu kallon mu, a zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ni Yusuf Shehu Korna jihar Gunshi Kica, a huta lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ayi sako ya tafi.